Mai dubu na masoya sai Kwankwaso, mai maganin mazan gaba sannu Kwankwaso, sun ka Allah ya so Kano ta Kwankwaso, ka zan walin siyasa ne baba Kwankwaso, na Bala Gwagwarwa mai yaƙi ga Kwankwaso, ma'aji na jam'iyya ne garkuwa ga Kwankwaso, Abba Boss naka ne, Kwankwaso ne.
Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin wannan shirin siyasa na musamman, inda a yau za mu karɓi bakuncin Alhaji Muhammad Aminu Adamu wanda aka fi sani da Abba Boss. To kamar yadda aka sani a baya, mutane sun fara tunanin wai ana ganin hotunansa a ko kuma in ce hotunanka a shafukan sada zumunta. Wai shin wai wane ne Abba Boss?
Ni sunana Muhammad Aminu Adamu.
Na'am.
Mutane sun fi sani na da Abba Boss.
Na'am.
A gidanmu mahaifiyata tana kira na Abba. So a nan unguwar a gama shi aka liƙa mun Boss.
Na'am. Na'am.
To kuma ka san aka sa maka suna su suka san abin da suka gani suke ce min Boss.
Suna linzami. Mm.
Kuma har ma ya shahara kowa ma Abba Boss yake cewa.
Na'am.
To amma a gaskiya sunana Muhammad Aminu Adamu.
Na'am.
Ni an haife ni a unguwar Fagge.
Na'am.
Kuma a nan na yi ƙuruciyata. Na yi karatun boko a mu muka buɗe Bagwaro Primary School a 1957.
Na'am. Na'am.
A nan na yi a lokacin abin da ake kira ƙaramar primary.
Na'am.
Daga nan kuma na tafi Kuka, na ƙarasa shekara 3 na babbar primary.
Mm. Mm. Na'am.
Daga nan ban ci jarabawa ba sai na je Rano Primary School, lokacin boarding ce.
Na'am.
Na ƙara shekara guda, wata na yi repeating, na maimaita ajin.
Na'am.
Sai na samu da na common entrance kuma cikin ikon Allah sai na samu zuwa Barewa College, inda a can na yi secondary school ɗina a Zaria har na gama.
Na'am. Na'am.
To da na fito a gaskiya shi mahaifina boko a wurinsa shine in ka yi secondary school ka samu.
Eh, wato an kammala sai a dakata daga Na'am.
So shi sai a nemi abinci kuma ba. So inda duk da dai ina da ƙoƙari kuma zan iya ci gaba, amma saboda shi yadda ya shirya da na fito kawai sai na kama aiki bayan na gama secondary school.
Mm. Na'am. Na'am.
To kuma cikin ikon Allah tun da yake ina da sakamako mai kyau a aikin da nake yi ma sai aka zaɓe ni aka tura ni in je in yi course a Ahmadu Bello University.
Eh. Na'am.
Shi ma mu ne muka fara yin diploma ta aikin banki a shekara ta 1971.
A wace shekara kenan? Na'am.
Shi ne muka je muka yi wannan da mu.
Mm. Wato idan na fuskanci ka, ku ne ma ɗaliban farko waɗanda suka fara karantar harkar wato banki kenan.
Eh, ƙwarai, a Ahmadu Bello, a jami'ar Ahmadu Bello ba?
Eh, da ke Zaria.
Eh, eh, saboda da akwai wani mutum Allah ya ji kansa ana kiransa Alhaji Ali Akilu.
Mm. Na'am.
Shi sakatare ne na late Premier Sir Ahmadu Bello. So yana da kishin Arewa.
Mm. Mm.
Lokacin ne a Bank of the North nake aiki.
Na'am.
To Bank of the North ɗin da nake aiki,
Na'am.
yawanci ta jihar Arewa ce, amma manajojinmu ƙwarori ne da Turawa.
Na'am. Mm. Mm.
So shi yana da kishin cewa ta dawo hannun 'yan ƙasa, shine aka zaɓe mu aka tura mu.
Eh, wato 'yan Arewa ko kuma in ce 'yan Najeriya.
Eh, yes, yes.
Mm.
Shi ne to aka tura mu don mu yi wannan abun.
Mm.
To da muka fito kuma sai aka ba mu, muna 'yan yara ba mu da shekara 22 da uku, sai aka ba mu officers tun a wancan lokacin.
Mm. Tun a wancan lokacin. Na'am.
Sai aka ba mu hafsoshi masu sa hannu akan takarda ta zama kuɗi.
Na'am.
A lokacin to ka san da ƙuruciya dai haka dai kuma muna shi ne muka ci gaba.
Eh.
To ina nan, ina nan, ina nan dai har su ma bankin muka rabu da su a cikin 1976.
Mm. Na'am. Mm.
To lokacin sai na ga cewa an fara haka haka akan karatu.
Eh.
Yes, in baka da digiri sai a ce ba za ka yi kaza ba. In za ka sai, eh, na'am, eh.
Eh. Wato abubuwan ana tafiya abubuwa suna ɗan ƙara matsawa. Mm.
So na samu admission a wata jami'a a England da ake kiranta Loughborough University of Technology a Leicestershire.
Na'am. Mm. Na'am.
Nan na je na yi karatun digiri a fannin accounting da financial management.
Mm.
Da na dawo tun a can ma na yi aiki da kamfanin Raleigh masu keke.
Mm. Na'am.
To suka nemi su tsai da ni a can in aiki, abun bai yiwu ba.
Mm. Mm.
Na ce musu ina da iyayena a nan ina son dawo in kula da su da dangi. So sai aka turo ni nan Raleigh Nigeria.
Na'am.
Sai na zo na yi aiki a nan aka bani cost accountant.
Mm.
To har na kai na yi wurin shekara 10 a wurin har na kai finance director na kamfanin.
Na'am.
Daga nan to kamfanin na Alhaji Aminu Ɗantata ne sai ya ce da ya ga yadda nake ta ƙwazo sai ya ce in dawo wurin shi.
Mm.
Da na dawo wurin shi shine kuma muka shiga harkar neman crude oil a can a cikin teku, tekun jihar Ondo.
Na'am. Eh. Na'am.
To kuma Allah ya taimake mu muka samu mai har muka fito da mai.
Mm.
To ni In taƙaita maka labari, a 2003 sai na ji na gaji da aiki, ba na son albashi.
Mm. Eh. Eh.
Shine sai na tsallake na tafi kiwon kaji na da nake yi dama na saba.
Na'am.
Yau to kaji.
Wato can ka koma kawai sai ka ci gaba da na'am, ka koma zaman kanka.
Eh, sai na zama na kafa gona ta kuma a gaskiya ban waiwaye ba. A yanzu maganar da nake maka ina da ma'aikaci zai kai 40 da wani abu.
Mm. Na'am.
So kuma kiwon kaza nake shi aka sani da shi yanzu, da shi nake cin abinci, da shi na dogara.
To kamar yadda kake ta bayani cewar ka yi sha gwagwarmaya tun daga ƙuruciya har zuwa lokacin da abubuwa suka yi nisa, yadda ka yi bayanin cewar tun daga shekarar 2003 har zuwa wannan lokaci ka karkata ne akan al'amuran kiwo na kaji.
Na'am.
An fi sanin Alhaji Abba Boss a kiwon kaji. Me ya ja ra'ayinka ko kuma ya baka sha'awa zuwa shiga fannin siyasa?
Eh, ni cin fannin siyasa, a gaskiya daman a siyasa ta ina da ra'ayin siyasa, yin ta ne dai bana yi a gundarinta.
Mm. Wato tun a baya kenan.
Yau tun a baya. To kuma da aka zo tenuwa ta Kwankwaso ta biyu, sai aka jawo ni aka ce ana son in zo in buɗe makaranta da ake son a koya wa mata kiwon kaji.
Na'am. Mm.
To a wannan makarantun guda 25 ne aka buɗe.
Na'am.
A wa'annan gwagwarmayar da aka yi ta kafa wa'annan makarantun, to a nan ne zuciyata ta so shi wanda ya kawo wannan
Mm. Shi wannan ci gaba na makaranta.
ci gaba na makarantu.
Mm.
Saboda duk waɗanda ake koyawa ɗin ba wai waɗansu ba ne 'ya'yan wane ko ɗan wane, a'a, mata ne. Ni dai a makarantata mata ne na ƙauye.
Mm.
Dan da muka fara bashi rahoto ma cewa yayi shi baya son wanda ya boko. A ɗauko masa mata daga ƙauye waɗanda ba su san komai ba, suke cikin talauci, a koya musu wannan kiwon kazar, eh, a taimake su, eh, su tafi su je su dogara da kansu.
Mm. Ya zama sana'a, su je su dogara da kansu. Mm.
To har ma na buɗe baki na ce masa ranka ya daɗe, bashi ne za a ba su? Sai ya kada baki ya ce ai ba bashi ba ne, su ma 'yan Kano ne, a ba su wannan kuɗi, wacce ta cinye za ta ce Kwankwaso ya ba ta kuɗi ta cinye, wacce kuma ta kafa ta ci gaba za ta samu alheri a jiki, ita ma ta samu sana'a.
Mm. Mm.
Saboda haka da yayi wannan magana waɗansu 'yan kwamitin sai suka ce an ba mu mun yi aiki kuma ya za a ce ba haka ba.
Na'am.
To sai dai na kira wani daga cikin 'yan kwamitin ce kaga ga yadda mutumin nan yake son abun nan, zo mu je mu gwada mu gani, in ta yiwu falillahi hamdi, in ba ta yi ba sai mu koma mu gaya masa.
Mm.
To kuma cikin ikon Allah da muka je muka yi ɗin sai muka ga mun samu nasara.
Mm.
Ya zo ma ya gani da kansa, ya yi farin ciki, ya nuna amincewarsa.
Wato aka samu nasara.
An samu nasara babba. Yin farko da muka fara, ai duk ana jimamin ko abun ba zai yi ba ne, to kuma sai gashi ya yiwu. Shi da kansa da ya zo ya gani ya ce duk an maida masa matan nan likitocin kaji.
Mm. Ikon Allah.
Wannan haka ya faɗa yadda ka ji na faɗa nan. Ai duk an maida min wannan matan likitocin kaji.
Mm. To kamar yadda kake ta bayani cewar akwai kyawawan halaye waɗanda jagoran Kwankwasiyya, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, waɗanda su suka ja hankali ko kuma suka ja ra'ayinka shiga harkar siyasa musamman tsagen na Kwankwasiyya. Shin kai a karan kanka wane ƙuduri kake ko kuma wane yunƙuri kake na ganin kai ma ka ba da wata gudunmawa musamman ga matasa kamar yadda ka hango daga ɓangaren shi jagora na Kwankwasiyya Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso?
Ai a wancan karan ka gane abin da na fuskance shi shine shi mutum ne mai son ya taimakawa na ƙasa da shi.
Mm. Mm.
To duk mutumin da ya riga ya taka tudun mun tsira, kaga kuma har yana waiwaye yana hango na ƙasansa yana son ya taimake shi, to ba mutumin banza ba ne.
Mm. Mm.
To wannan abin ya so samun zuciyata. Matan nan muna ba su kaya sun kai na 70,000 kowace mace.
Kowace.
Eh, na ce masa ranka ya daɗe, wannan kayan da ake ba matan nan bashi ne ake ba su? Ya ce ba bashi ba ne.
Mm.
Su ma 'yan Kano ne, wannan kuɗin na gwamnatin Kano ne.
Mm.
Saboda haka suna da 'yancin a ba su.
Mm.
Wacce ta riƙe hannu biyu biyu za ta samu sana'a.
Mm.
Wacce ma ta cinye za ta ce ta ci naman 70,000.
Mm.
Saboda haka kaga wannan abu ne wanda sai ce a ba da bashi, amma bai faɗi haka ba. So yana tausaya wa waɗannan ajin mutanen kuma a kowane fanni na rayuwa a haka yake.
Mm. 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 Ba iya masu kiwon kaji ba kawai.
A'a, ai da akwai masu kiwon kaji, akwai masu kiwon kifi, akwai masu kiwon zomo, akwai masu garmar shanu.
Mm.
Abubuwan guda 25 ne.
Eh, waɗanda aka koya wa.
Wanda group group daban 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 makarantun guda 25 ne.
Na'am.
To duk kuma kowa kyauta ake bashi.
Mm.
Ma hana rantsuwa masu garmar shanu su ne ake ba, saboda sai ka ba su shanu guda biyu, ka ba su garmar shanun.
Mm. Mm.
To kuɗin da aka saya sai a ce an cire mu an zabtare musu kashi 40 cikin 100 za su biya.
Eh. Eh.
To kaga su ma ai ba ƙaramin aiki aka yi musu ba.
A'a, su ma gaskiya ne.
Eh.
To idan na fuskance ka duk ka ƙara haske akan bayaninka na baya, abin da nake so masu kallo su fahimta shine Kai a karan kanka, a naka ɓangaren, ganin cewar waɗancan kyawawan halaye su suka ja ra'ayinka shiga harkar siyasa, musamman tsagi na Kwankwasiyya.
Eh.
Shin kai wane yunƙuri kake ko kuma wanne tanadi kai wanda zaka ba da gudunmawarka a karan kanka, ko kake yi ko kuma zaka yi a nan gaba?
Ai shi ne sanadiyya ta kaga ina sa jan tagiya.
Na.
Ita wannan jar hular da kaga ana sawa, ita ce Kwankwasiya da ake cewa Kwankwasiya.
Mm.
Ai menene Kwankwasiya?
Mm.
Kwankwasiya jajircewa.
Mm.
Ka yi abin da ya kamata ka yi, ko da wani zai ce, kar ka damu da abin da zai ce.
Mm. Mm.
In har a zuciyarka ka san daidai ne, to ka yi shi. Shine Kwankwasiya. Na biyu, Kwankwasiya faɗa da cikawa.
Mm.
Idan an faɗa a cika, to in ka jajirce ka yi gaskiya, to kuma in ka faɗi magana ta zama ita ce dahir, ba ka faɗa ba ka yi 'yan mata masu nanaye.
Mm. Mm. Mm.
Yauwa. So wannan aƙidar ita ce a zuciyata. Kuma da akwai mu yanzu a nan, kamar a nan Nasarawa, ƙaramar hukumar Nasarawa, mun fi kowa matsala.
Na'am, ƙaramar hukumar. Mm.
Saboda muna da yawa.
Mm.
Makarantunmu ma ba su ishe mu ba.
Mm.
To idan mutum jahili ne, me kake so yi? Ka je ka zuba yaro 200 a aji, ya kake son ya koyi wani abu? A cikin aji ɗaya da aka yi don a zuba mutum 40, kai ka zuba 200.
Mm.
Wani malamin yana kallon gabas, wani yana kallon yamma, wani yana kallon kudu, da 1A da 1B da 1C duk a cikin ɗaki ɗaya. Fi sabilillahi ya za a yi koyo? Saboda haka tun daga farkon farko mu an daƙile mu akan harkar ilimi. Wannan yana ci mun tuwo a ƙwarya.
Mm.
Saboda idan baka da kuɗin da aka kai ɗanka makaranta ta kasuwa, ba zai sami ilimi ba.
Mm. Mm. Ba zai samu ingantaccen ilimi ba.
Yawwa, ingantaccen ilimi ba. Ai ilimin ma ko ba ingantaccen ma ba, yaro zai gama firamare bai iya rubuta sunansa ba. So kaga ai bai samu komai ba ma, ba ma zancen inganci ake ba. A'a, ilimin ma ko kaka yake samu bai samu ba.
Bai ma same shi ba.
Yawwa, za su je su yi wasa su fito ya riga su da datti, ba kujera a ajin, a ƙasa zai zauna.
Mm.
Zuwa an sa kantuna an shashshaƙe makarantun yadda iska ma ba ta shiga ajin ba. In ana zafi yaran da malaman da ba sa jin daɗin abin da suke, har yara su ma suke yi.
To kamar yadda kake
To tsayan kai kaya. So kaga ilimi yana ɗaya daga cikin abin da nake kishin a gyara.
Mm.
Na biyu, wurin kiwon lafiyar mu. Ba mu da wurare da mata da za a samu magani. Mutane da yawa suna zuwa nan a saya musu magani saboda babu a asibitin da ake cewa an kai magani a sayar musu da arha, babu maganin. Na uku, rashin aikin yi. Suna nan suna zaman kashe wando. To
Uwa uba musamman abin da ya fi ciwa al'umma tuwo a ƙwarya kenan.
eh, to kaga dole sai an koya musu yadda za su dogara da kansu. Gwamnati da ƙaramar hukuma ba su da aikin da za su ba yara su yi a biya su albashi. Saboda in har kana jira ne a baka aiki ka je a biya ka albashi, a fi sabilillah kai kana ɓata lokacin ka ne. Ka zauna ka ƙirƙiro abin da za ka yi dan ka fidda kanka daga cikin ƙangi na rayuwa. Shine ka dogara da kanka. In rake za ka sayar, in faskare za ka yi, in wurin kafinta za ka je ka koyi aikin yin kujera, in wurin makanike za ka je, ya fi maka da ka zauna kana zaman banza. To ni waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da nake da sha'awar in taimaka a rayuwata, in ga cewa na rage wa mutane raɗaɗin rashin waɗannan abubuwa.
Mm. Abin da yake damunsu.
Eh.
To kamar yadda ka zayyano al'amura musamman waɗanda su ne kusan ginshiƙi na rayuwar ɗan adam. Shin a yanzu kana ba da wata gudunmawa ne wadda har mutane suke gani suke tunanin cewar ya kamata ka jajirce ko kuma ka kai ga wani mataki da za ka iya yin aikin na mutane da yawa?
Mm. Bari in maka wani bayani.
Mm.
A da lokacin ni ina yaro, muƙamina a wurin aiki kafin bar aiki, da sai a ce mun baƙin bature ne ni.
Mm.
Idan kana baƙin bature daji ake kai ka zauna. Shekara ta 41 a gama. Ka fahimta?
Mm.
Lokacin da na zo gama ina da mota.
Mm.
Saboda ka gani ba a lokacin ba wai jigar jigar ba ne ni. A inda nake aiki ni ma babba ne tunda har an bani mota.
Mm.
To in bana so in zauna da mutane su ake kira kowa talaka ko kuma yawancin mutanen da suka cika Najeriya, da sai in koma ni ma daji in zauna.
Mm. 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 Wato ba za ka shigo cikin mutane ba.
To amma na zo na zauna, yauwa na zo na zauna a cikin mutane saboda ina son in ga wahalhalunsu daidai gwargwadon inda zan iya taimaka.
Mm.
Kai ni ma ɗan talakawa ne. So na san ko meye talauci.
Mm.
So duk abin da zan yi in rage raɗaɗin talauci a wurin wani, na san abin da nake masa.
Mm.
To kuma cikin ikon Allah dai sai in ce maka yanzu dai zabuwa dai da zanenta aka ganta. Duk wanda ya ganni a gama da ɗan maiko na ya ganni.
Mm. Mm. Mm.
So kuma daidai gwargwadon yadda zan iya taimakawa ina yi.
Mm.
Ba za ka iya wa kowa da kowa ba, Amma mai rabo in ya zo a jikinka zai samu.
Ai. Wannan gaba dai zan baka kusan dama ta ƙarshe inda za ka iya mika saƙon godiya ko kuma yabo ga mutanen da suke dafa maka a cikin wannan tafiya ta hanyar ganin domin ganin ka taimaki matasa, ka ba da gudunmawarka ga al'umma.
Watan kamar yadda na faɗa maka, shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da muna wannan makarantar kiwon kaji, da ya zo ya gani ya yaba ƙwarai da gaske, kuma ya nuna min ya yaba saboda na yi masa magana na ce ranka ya daɗe, akwai matsaloli da yawa. Ya ce ka je an maka approving, ka je ka yi bokon ka kawo takardun. Da na yi ku haka aka yi, in na kai a goya musu zai ɗaga ya, saboda ya fuskanci cewa da gaske nake yi. Idan muka je za mu sauke matan nan a Government House, za su yi sauka, bikin sauka. Idan ya fito ya zo wurin filin taron duk aka miƙe, to wallahi kaucewa yake ya zo inda nake miƙa mun hannu mu gaisa. Daga kaina ba za a gaisa da kowa ba, so sai kaina ya gingirigin.
Wato an girmama ka.
Ai ya girmama ni kuma ya nuna cewa abin da ya zo da shi din na fahimta, kuma ina yin sa yadda ya kamata in yi shi.
Wato idan na fuskance ka da shi dai, duk mutumin da zai jajirce a yi tafiya domin a taimaki na ƙasa, wato shi ne nasa.
Shi ne nasa. Kuma idan abin da ya yi a Kano na game da matasa da mata za a ba shi dama ya yi a Najeriya, to wallahi za a fi su Najeriya. Wato za a daidaita mu tafiyar mu.
Eh, za a daidaita wannan koke-koken da ake na rashin aikin yi, wato duk zai ƙara inganta ko kuma ya ƙara faɗaɗa.
Eh, za a daidaita. Kalubale ne. Saboda haka ya ce ka bar su su ta faɗar abin da su faɗa, mu dai mun san inda muka dosa, kuma za mu yi ƙoƙari mu yi, kuma cikin ikon Allah za mu yi nasara, kuma mun yi nasara. Saboda haka Najeriya nan ma da yake nema, na addu'a Allah ya bashi, yan Najeriya za su ji daɗi saboda abin da ya yi a Kano zai iya maimaita shi a Najeriya.
Yana da Idan kuma ya ninka ma.
Yawa, saboda da akwai mutanen da za su shigo su yi tafiya, kuma sun gani su da kansu 'yan Najeriya, ai ana ta zuwa wurinsa.
In na fuskance ka dai, a shirye kuke ku bashi gudunmawa, ku dafa masa ganin cewar ya kai.
Ai ya wuce gudunmawa ma, gaba ɗaya ma za mu ɗauka ɗugurin mu je sai mu tsaya.
To a gaba ta ƙarshe zan so ka yi sallama da masu kallon mu duba ga lokaci da ya riske mu a wannan a yanzu.
To jama'a, wannan abubuwa da na faɗa musamman na matasan nan fa da gaske nake yi. Fi sabilillahi sai mun tashi mun jajirce, ba wanda zai mana abun da muke so a yi mana sai mu kanmu za mu yi wa kanmu. Idan ka tashi kana jin tausayin kanka, kana jiran wani ya maka wani abu, duk zancen banza ne. Kai ɗaya nan dai da kake jin tausayin kanka, ka daina jin tausayin kanka, ka jajirce ka tsaya. Yadda ka ga 'yan karkara suna zuwa nan garin, sai ka ga mutum ya zo bai san kowa ba, amma saboda jajircewa sai ka ga a cikin ɗan lokaci kaɗan ya samu sana'a yana yi kuma ta kai masa. Da yawa ka lura za ka gani da yawa masu shayi daga Nijar za su za ka ga sun tashi, amma kai kana ɗan birnin da birnin da bokon, amma ka kasa komai kawai kana
Waɗanda ma za su zo kila har su yi gida, mutum yana nan ya taso.
Kai kana nan kana kallon kaga nan kawai nan bayan kuɗi. To kuma jajircewa ya yi aiki tukuru. Saboda haka mu ma mu tashi tsaye, mu da muke jin mu yan birnin ne, mu tashi tsaye mai abin da ya kamata mu yi, mu taimaka wa rayuwarmu. A wannan tafiya da muke ta Kwankwasiya ga Malam Usman Ashafalala yana ɗaya daga cikin masu taimako. To kuma ka san da akwai takunkumin siyasa wanda bai yarda a yi kamfen ba ko a faɗa abin da ake nema. Saboda haka nan gaban aka ɗaga wannan takunkumin, wannan da kaga ana fatan alheri, fatan alheri, ai shuka ce ake yi da ta tsoro aka ɗaga wannan takunkumin, za ka san abin da aka shuka, shinkafa ce, dawa ce, wake ne, za ka sani insha Allah.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka ji, kun kalli wannan tattaunawa ta musamman wadda muka yi da Alhaji Muhammad Adamu, Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, inda ya yi batutuwa masu muhimmanci, musamman jan hankali ga matasa ta hanyar da za su dogara da kansu, ba lallai sai sun dogara da gwamnati ba. A madadin wanda suka ɗaukar mun hoto, Ahmad Haisam da Idris Ya'u Yahuza, ni da na gabatar, Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu haɗa shiri na gaba.
Ka zan walin siyasa ne baba Kwankwaso, na Bala